An bayyana cewa ɗan wasa Declan Rice baya shirin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich saboda yana da fifikon ci gaba da zama a gasar Premier League ta ƙasar Ingila. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shirin buɗe tayinsa a kan fam miliyan 90, amma Manchester United ita ma tana zawarcin ɗan wasan kuma za ta yi amfani da saka 'yan wasa a cikin musayar sayan ɗan wasan na Ingila, kamar yadda jaridar Daily Mail Sport ta bayyana. A nan kuma ɗan wasa Lucas Hernandez ya shaida wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich cewa baya son ya tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar. An bayyana cewa ɗan wasan bayan na ƙasar Faransa yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kuma suna da ƙwarin gwiwar cewa za su iya cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan a wannan bazarar, kamar yadda jaridar RMC Sport ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tattauna akan yiwuwar siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta Rasmus Højlund tare da ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt Randal Kolo Muani domin ɗaukar ɗaya daga cikinsu a matsayin sabon ɗan wasan gaban ta lamba 9, bayan da ake ganin komawa ɗan wasan gaba Harry Kane ka iya zuwa da tasgaro, bayan da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Daniel Levy baya son rabuwa da ɗan wasan gaban na ƙasar Ingila. An bayyana cewa ɗan wasa Højlund shine mafi kusantar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan matakin, saboda ana ganin makomar ɗan wasa Kolo za ta ci gaba da kasancewa a ƙasar Jamus, bayan da ɗan wasan gaban na ƙasar Faransa ya ji daɗin zama a yankin na Jamus, kamar yadda jaridar The Athletic ta bayyana. A wata tattaunawarsa da manema labarai, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez ya yi magana akan 'yan wasan tsakiya guda biyu, Zubimendi da Joshua Kimmich. Wane ne a cikinsu zai iya maye gurbin ɗan wasa Sergio Busquets a ƙungiyar ta Barcelona? Xavi Hernandez ya bayyana cewa dukkan waɗannan 'yan wasan guda biyu manyan 'yan wasa ne a matsayinsu. Joshua Kimmich yana da dogon kwantiragi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Saboda haka damar samun ɗaukar ɗan wasan ya dogara ne da tattaunawa da ƙungiyar ta Jamus. Xavi ya ƙara da cewa, amma wannan ya dogara ne ga komai ga mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa manyan 'yan wasan gaba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich take son ɗauka a matsayin lamba 9 a yanzu su ne Dusan Vlahovic, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, da ɗan wasa Randal Kolo Muani, bayan da ɗan wasa Harry Kane ya ƙi amincewa da son komawa ƙungiyar ta Jamus, kamar yadda jaridar Sport Bild ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Mason Mount yana sha'awar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United yayin da ake tattaunawa a bayan fage. An bayyana cewa babu wata matsala a kan sha'anin sirri tsakanin ƙungiyar ta United da ɗan wasan. Amma har kawo yanzu tattaunawar yarjejeniyar bata ci gaba ba, saboda akwai tazara mai girma tsakanin ƙungiyoyin Chelsea da Manchester United domin cimma yarjejeniyar siyan ɗan wasan. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ci gaba da neman a biya ta aƙalla euro miliyan 80 a kan ɗan wasa Mount. Sai dai an bayyana cewa muradin biyan hakan ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United baya kusa akan wannan matakin, saboda Manchester United ta bayyana cewa dole ne Chelsea ta rage farashin da ta nema akan ɗan wasan. A nan kuma ɗan wasan gaba Zlatan Ibrahimovic ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monza ta gaya masa cewa ta shirya masa ta yin sabon kwantiragi. Amma ni ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ne kuma ina alfahari da hakan, in ji Zlatan Ibrahimovic. Ya ƙara da cewa ba na tsammanin zan yi ritaya daga buga wasan ƙwallon ƙafa a ƙarshen kakar wasa ta bana. Amma dole ne in samu daidaito mai kyau, in ji Zlatan. An bayyana cewa kwantiragin Zlatan Ibrahimovic a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na yanzu zai ƙare ne a ƙarshen wannan watan. A wani furci da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid Diego Simeone ya bayyana cewa ɗan wasa Yannick Carrasco yana da damar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma wannan babbar dama ce a gare shi. Simeone ya ƙara da cewa ina son 'yan wasa masu kyau su zauna a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid tare da ni. Amma idan ɗan wasa ya tafi, nakan gode masa da komai da ya bani a ƙungiyar, kamar yadda jaridar COPE ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana da zaɓin kusan biyan euro miliyan 20 domin kammala siyan ɗan wasan gaba Yannick Carrasco. Wani labari ya bayyana cewa babu wata tattaunawa da aka yi a watan Mayu ga makomar ɗan wasa Romelu Lukaku tsakanin hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, duk da rahotanni da dama. An bayyana cewa hakan zai faru ne bayan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Fahimtar fifikon Lukaku ya rage ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a kakar wasa mai zuwa. Har zuwa yanzu ƙungiyoyin biyu ba su yanke hukunci akan makomar ɗan wasan ba, amma an bayyana cewa za a yanke hukunci kafin 11 ga watan Yuni. A nan kuma gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafan nan Cristiano Ronaldo ya bayyana cewa yana maraba da kowa da kowa zuwa ƙasar Saudi Arabia domin murza leda. Ronaldo ya ƙara da cewa rayuwa tana da kyau da daɗi a nan Saudiya, kuma za ku yi rayuwa mai ban sha'awa da ban mamaki, saboda babban birnin Riyadh na ɗaya daga cikin biranen da na taɓa gani mafi kyau a tarihin rayuwata. Kuma akwai gidajen cin abinci iri-iri, in ji Ronaldo. A baya dai Ronaldo ya bayyana cewa gasar Saudi Pro League za ta kasance ɗaya daga cikin manyan gasanni biyar mafi kyau a duniya nan da shekaru 5. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na son 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City guda biyu wanda suka haɗa da James Maddison da Harvey Barnes, amma za su fuskanci hamayya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, kamar yadda jaridar Times ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na neman ta siyar da ɗan wasan bayanta Kalidou Koulibaly, wanda ta siyo shi akan fam miliyan 33 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a bara, kamar yadda Evening Standard ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyin Manchester United, Barcelona har ma da Inter Milan dukansu suna sha'awar ɗaukar ɗan wasan baya Benjamin Pavard. Ɗan wasan da aka bayyana cewa baya son ya tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, bayan da kwantiraginsa na yanzu zai ƙare a shekarar 2024, kamar yadda jaridar L'Equipe ta bayyana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data Domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na City Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin City Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na City Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data City Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data City Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data City Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data City Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.